Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Ibrahim da kanun labarai.
To Baba, shugabannin ƙasashe mambobin NATO na ci gaba da taron su yau Laraba a birnin Washington DC. Sojojin Isra'ila sun ci gaba da kai farmaki a yankin tsakiyar Gaza zuwa yau Laraba. Sannan ƙasashen Australia da Amurka da Burtaniya na zargin wata cibiyar leƙen asiri da gwamnatin China ke ɗaukar nauyinta da aikata leƙen asirin.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa babban kwamandan rundunar Amurka a Afirka ya ce karuwar 'yan ta'adda a yankin Sahel barazana ce ga tsaron Afirka ta Yamma.
Duniya dai yanzu babu yanki wanda matsalar 'yan bindiga da 'yan ta'adda ya addaba kama wannan yankin.
Wata kotu a Jamhuriyar Nijar ta ba da belin wani ɗan jarida da ya shafe wato watanni 3 a gidan yari, wanda ake zarginsa da yi wa sha'anin tsaron ƙasa karan tsaye.
To bayan kiran da muke gwamnati, kuma muna kira ga 'yan uwanmu 'yan jarida da a yi taka tsantsan, a san labarin da doka ta ba mu wallaha, musamman a cikin wannan lokaci da muke cikin shi. Gwamnatinmu tana yaƙi da ta'addanci.
Kamar kowace ranar Alhamis, ranar Laraba, yau ma muna tafi da shirin na zamantakewa wanda Zainab Babaji za ta gabatar, wanda shirin a wannan mako ya tattauna akan yadda al'umma za su yi amfani da bambance-bambancen tsakanin su wurin ci gaban ƙasa. Muna kuma ɗauke da wato saƙonni na masu sauraro, amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, da fatan auna lafiya, ga labaran. Shugabannin ƙasashe mambobin NATO na ci gaba da taron su yau Laraba a birnin Washington DC, inda za su yi nazarin yadda za su inganta goyon bayan da ƙungiyar kawancen ke baiwa Ukraine tare da ƙarfafa nasu tsaron da kuma matakan tauna tsakuwa. An kwashe watanni ana wannan tattaunawar a matakai na ƙasa, ciki har da wadda aka yi a taron ministocin harkokin wajen ƙasashen NATO a farkon wannan shekarar. Yanzu ya rage ma shugabannin su yanke shawara ta ƙarshe. Babun yau Laraba na taron zai kammalu ne da wani ɗan nishaɗi, inda shugaban Amurka Joe Biden zai shirya wata liyafar cin abincin dare ma shugabannin na ƙasashen NATO a fadar White House. Yayin da NATO ke fuskantar jarrabawa mafi tsanani a tarihinta na tsawon shekaru 75, jiya Talata Biden ya jaddada muhimmancin tabbatar da zaman lafiya ta wajen ikon faɗa a ji. Sojojin Isra'ila sun ci gaba da kai farmaki a yankin tsakiyar Gaza zuwa yau Laraba, kwana guda bayan wani hari da aka kai ta sama kan wata makarantar da ta zama wurin fakewa ga Falasɗinawan da aka raba da muhallansu ya yi sanadin mutuwar mutane a akalla 29, a cewar jami'an lafiyar Falasɗinu. Dakarun tsaron Isra'ila sun kai hari ta sama kan garuruwan Nuseirat da Khan Yunis, inda suka kashe mutane a akalla shida, baya ga wasu da dama da suka raunata, a cewar kafafen labarai da dama. Kafan labarai ta Associated Press ta ce mutane takwas sun mutu a wani hari da aka kai ta sama kan wani gida da ke Deir al-Balah, wanda wani wuri ne da ke cikin yankin da aka barranta daga ayyukan soji saboda dalilai na jin kai, inda hasali ma Isra'ila ta ce ma Falisɗinawa su je su fake. Jami'an gwamnatin Ukraine sun ce wani harin makami mai linzami da Rasha ta kai yau Laraba kan tashar jirgin ruwa ta Odessa ya hallaka mutane a akalla biyu.
An jima kaɗan Ibrahim zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan. Babban kwamandan rundunar sojin Amurka a Afirka, wato AFRICOM, Janar Michael Langley ya bayyana karuwan yawan ɓangarorin ƙungiyoyin masu tsatsauran ra'ayi a yankin Sahel a matsayin wani babban kalubalen tsaro da ka iya fantsama a yammacin Afirka. Daga Abuja ga rahoton Hassan Maina Kaina.
The Sahel has become less safe because of the expanded numbers across a number of factions or still there.
Babban kwamandan rundunar sojojin Amurka a Afirka, wato AFRICOM, General Michael Langley, ke jaddada cewar yanzu yankin Sahel bai da aminci ta fuskar tsaro domin karuwar yawan ɓangarorin kungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi da tarzoma ire-iren su JNIM, ISIS Sahel, ISWAP ko kuma Boko Haram duk suna tattara a can kuma suna ƙara mamaye yankin, sannan sun yi wa yankin kuri Da hakan ke faman fantsama zuwa shiyar yammacin Afirka.
So it is very, very much has increased across the region, and now is at the cusp of coastal West Africa. So violent extremist organizations thrive in areas of instability, such as governance, weak governance that lay themselves vulnerable For ungoverned population.
General Michael Langley, wanda ke jawabi da 'yan jaridun Afirka masu ɗauko rahotannin tsaro ta hanyar na'urar Zoom, ya bayyana cewar.
So violent extremist organization, they thrive in areas of instability such as of weak governance that
Ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi na tarzoma suna samun damar haɓaka ne a yankunan da ba a da kyakkyawan shugabanci, a yankunan da ba a da kwanciyar hankali, rashin ingantaccen shugabanci, rashin shugabanci na gari, da kuma yankunan da ke da daji mai girman gaske da ba kowa kuma ba komai a ciki.
Ungoverned populations, regions across and in the coast of West Africa, a number.
Na tambayi shugaban kamfanin tsaro na Beacon Intel, Dr. Kabiru Adamu, ko ta wace fuska ake kallon jawaban na babban kwamandan sojojin Amurka?
Ababen da muke gani a shekarun nan a baya-baya ya nuna cewa wannan yanki na Sahel da wani sashe na yammacin Afirka, duniya dai yanzu babu yanki wanda matsalar 'yan bindiga da 'yan ta'adda ya addaba kama wannan yankin. Misalin gadi ba ƙasar Burkina Faso da ƙasar Mali, kusan fiye da kashi 50 na yankin da suke riƙe da shi yana kusan ba ko a ce hannun wayannan mayaƙan 'yan bindiga, ko kuma ana gasa ne tsakanin ita gwamnati da wayannan mayaƙan. To haka ma dai kusan ƙasashe da yawanci da suke ciki wayanda suka fi kusa da hamada abin ya fi damuwarsu. A baya bayan nan muna ganin 'yan bindigan suna ƙara karatowa ƙasashen da suke da iyaka da teku. In ka diba misali iyakar da ke ƙasan Burkina Faso da Ghana, 'yan bindigan nan suna shigowa suna kai hare-hare a ƙasar Ghana. Haka ƙasar Benin, haka ga sunan dai ga sunan yawancin ƙasashen nan da suke iyaka da teku. To haka ma Najeriya, daga abin da inda suke a kusa da tafkin Chadi, to yanzu haka in ka kewaya abin da ya kama daga nan har zuwa jihar Sokoto ga akwai alamun wayannan kungiyoyi. To haka ma in ka je arewa maso yamma da kuma tsakiyar Najeriya, misali jihar Niger. Takaice dai wannan matsala matsala ce wadda gaskiya tana da nauyi sosai kuma ya kamata a ɗauke ta da muhimmanci. Abu da baya-bayan nan abin da ya ƙara munin yanayin shine yadda ƙasashe misali irin su Nijar, su Mali, su Burkina Faso suka fara yanka alakar da suke da shi da ƙasashen yamma, misali ƙasar France da ƙasar Amurka da ma ƙasashen da suke nahiyar Turai a ƙarƙashin tarayyar Turai.
General Langley ya ce duk da haka za su taimaka.
But our way forward is to engage with these countries, identify what their needs are, in which they will lead a enduring solution, in which they will lead a enduring solution.
Ta nan shine za mu haɗu da ƙasashenmu mu fahimci menene bukatunsu ta yadda za a samo maslahar wannan matsala.
In most cases, it will be a whole government approach on their end as well.
Kuma galibi hakan ya ta'allaka ne akan gwamnatoci da kuma yadda suka tunkari wannan matsala.
And so that's where our three-year construct within AFRICOM comes into play, because we have those shared
Mun yi abubuwa da dama a baya da suka samar da kyakkyawan sakamako, kuma ina da tabbacin cewar a wannan karo ma za a samu irin wannan kyakkyawan sakamakon.
objectives, shared challenges, also the blueprint of how we address. And I'm sure that will be effective in the future.
Kalaman babban kwamandan sojojin Amurka a Afirka, General Michael Langley. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
To a gaida Hassan Maina Kaina da wannan rahoto, yanzu ko ga Ibrahim da ci gaban labaran duniya.
To baba, ƙasashen Australia da Amurka da Burtaniya na zargin wata cibiyar leƙen asiri wadda gwamnatin China ke ɗaukar nauyinta da aikata leƙen asiri ta kafar yanar sadarwa. To amma hukumomi a China sun yi watsi da zargin da cewa shi ma dai wani yunkuri ne kawai na amfani da batun matsalolin tsaro a yanar sadarwa don ɓata ma China suna. Cibiyar kula da harkokin sirri na kafar sadarwa ta Australia na zargin wata ƙungiya mai suna APT 40, wadda ke nufin gawurtacciyar barazana mai ɗorewa, da aikata kutse da dama a madadin wani ɓangare na ma'aikatar tsaron ƙasar China. Mataimakin ministan tsaron Australia Matt Thistlethwaite ya gaya ma gidan rediyon Australia yau Laraba cewa fannin yanar sadarwa na daɗa zama wani fage na fafatawa da kuma leƙen asiri.
It's been a non-traditional area of conflict in Ukraine, and we're learning a lot of lessons from that.
Thistlethwaite ya ce wannan ya zama wani sabon fagen daga a wurare irin Ukraine, kuma muna wato koyon darussa da dama daga wajen. Shi ya sa ma gwamnati ke saka kuɗi sosai wajen inganta ɓangaren yanar sadarwar Australia don tabbatar da tsaro da ma harkokin da ba na tsaro ba.
A gaida Ibrahim da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. To madalla, a jamhuriyar Nijar kotu ta ba da belin wani ɗan jarida da ya shafe bayan wato watanni kusan 3 a gidan yari saboda zargin da ake masa na yi wa sha'anin tsaro na ƙasar baki ɗaya wato karan tsaye. Sumana Idrisa Maida ya rawaito labarin da ke nuna wato hasashen yiwuwar jami'an Rasha sun kafa na'urori na sauraren jama'a a manyan gidajen gwamnati a birnin Yamai. Wakilinmu Sule Mumuni Barma na ɗauke da ƙarin bayani.
A ranar 29 ga watan Afrilun 2024 alkali mai bincike ya tura mawallafin jaridar L'Enquêteur Sumana Idrisa Maiga gidan yari bayan shafe kwanaki 4 a hannun 'yan sandan farin kaya. A fitowarta ta ranar 25 ga watan Afrilu, jaridar ta ruwaito cewa ana hasashen jami'an Rasha sun kafa na'urorin sauraron jama'a a kan manyan gidajen gwamnati. Shin wa ake zuba wa ido, kuma saboda me aka yi haka? Mafarin kama ɗan jaridar a bisa zarginsa da yi wa sha'anin tsaron ƙasa barazana. Bayan zaman wakafi na watanni kusan 3, alkali ya ba da belinsa a matsayin sakin talala. Ɗaya daga cikin mukarraban jaridar ta L'Enquêteur, Amadu Haruna, da ke farin ciki kan sakin mai gidansu, ya bayyana cewa
C'est du jamais vu. Juste pour avoir repris un article de presse, au lieu d'utiliser la loi sur la presse, non, on utilise autre chose juste pour peut-être amener l'enquêteur à être moins critique à l'égard du pouvoir.
Ya ce abu ne da ba a taɓa gani ba, saboda ɗan jarida ya kwafi labari daga wata jarida a kama shi. Kawai sai aka mai da dokar aikin jarida share ɗaya, aka fake da wata dokar ta daban da nufin tilastawa L'Enquêteur dakatar da sukar abin da hukumomi suka yi na ba daidai ba.
Comme si on le cherchait, il a été interpellé pour cet article dont il n'est pas le premier auteur et on lui colle une infraction d'atteinte à la liberté de la presse, la liberté d'expression tout court est en danger dans notre pays.
Aikin jarida da aikin faɗin albarkacin baki sun shiga halin ni'yasu a Nijar. Dokokin aikin jarida a Nijar sun hana garkame ɗan jarida a kurkuku saboda dalilai masu nasaba da aikinsa. Saboda haka shugaban ƙungiyar ANEFI ta mawallafan jaridu masu zaman kansu, Zabairu Sule, ya gargaɗi hukumomi da ma 'yan jarida akan maganar mutunta dokoki da ƙa'idodin wannan fanni.
Muna kira ga gwamnati a zankabin dokoki wanda suka ba 'yan jarida 'yanci ya ba da labari bayan ya tace. To bayan kiran da muke gwamnati, kuma muna kira ga 'yan uwanmu 'yan jarida da a yi taka tsantsan a san labarin da doka ta ba mu wallaha, musamman a cikin wannan lokaci da muke cikin shi. Gwamnatinmu tana yaƙi da ta'addanci.
A yayin da 'yan uwa da abokai ke murnar fitowar mawallafin jaridar L'Enquêteur, alkalin kotun ya yanke wa Intinikar Alasan hukuncin ɗauri na watanni 12 a kurkuku tare da biyan tarar miliyan 5 na sefa. Ana zargin wannan ɗan siyasa da laifin yaɗa kalaman ɓatanci bayan da ya wallafa wasu bayanai a kafar sada zumunta dangane da kisan wasu magidanta a jihar Tilaberi. To amma lauyansa Maitre Larwana Abdulrahman ya ce ba su gamsu da hukuncin ba, saboda haka za su garzaya kotu ta gaba.
Mutanen nan da an ka kashe su jihar Torodi, kiran shi ne sun kai don saboda sun san shi, sun kace mishi ga abun da ya wakana gare mu. Shi kuma da ya zo ya ɗauki bayani, ya ɗauki rahoto gare su, sai ya yada cikin yanar gizo. To yanzu yaɗa nan da ya cikin yanar gizo ita ce ta zama mishi matsala. Mun ɗaga ƙara bisa ga wannan sakamakon domin zargi na aka yi mishi na ya yada labarun da suke razana zuciya al'umma, kuma ake tuguma shi da waɗin kalmomi wai na bambancin ƙabila.
Intinikar Alasan, wanne ya fada hannun hukumomin Nijar a ranar 3 ga watan Yunin da ya gabata, na ɗaya daga cikin masu sukar lamirin gwamnatin mulkin soja ta CNSP. Haka kuma yana daga cikin ɗaiɗaikun mutanen da a fili ke nuna goyon baya ga hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Suleiman Mumuni Barma da wannan rahoton. Kada a shafa, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu ko ga shirinmu na gaba.
Shirin zamantakewa ne, kowa ya zo ya saurara, don na san akwai abun mora.
Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a shirin zamantakewa. Shirin da ke tattaunawa kan batutuwan da suka addabe mu domin samun zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Sunana Zainab Babaji, ni ce ke gabatar da shirin.
Zamantakewa, zamantakewar mu.
A A yau shirin zamantakewa ya tattauna ne kan yadda al'umma za su yi amfani da bambancin addini wajen wanzar da zaman lafiya da ci gaban ƙasa.
Al'ummar da ke da bambancin addini da ma kabila ne.
Addini a kowace fuska ya kasance kafa na